Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine fuskar torque converter wanda ake ɗora shi a jikin injin. Gashi nan mun buɗe, bari mu aje wannan gefe. Wannan ko ba faɗa maka ba, in dai kai bakanike ne, ka san wannan clutch disc ne. Gashi nan. Yau bidiyon da zamu yi bayani ne akan torque converter, sannan kuma za mu buɗe torque converter mu ga me da me a ciki, sannan menene yake lalacewa a ciki. Ku biyo mu don kallon wannan bidiyon. Barka da shigowa sashen Bin Harun Autofix, channel da ke kawo muku bidiyoyi da suka shafi motoci da kuma hanyoyin da ake bi don gyara su, musamman matsalolin motocinmu na zamani da muke fama da su. Aikinmu shine kawo muku update akan matsalolin mota da kuma hanyar da za a bi don a magance shi. So a yau za mu ɗan taɓa bayani ne akan torque converter. Menene torque converter? Ya yake aiki? Sannan kuma menene yake lalacewa a cikin shi? Da kuma hanyar da za ka bi don magance wannan matsalolin. So idan kuka bi mu a hankali, za ku ji bayani dalla-dalla. Sunana Injiniya Ibrahim, wanda aka fi sani da Bin Harun Autofix. Da farko dai zan fara magana ne akan menene torque converter. Idan aka ce torque converter a Hausance, za mu iya cewa masarrafi ne. Wani abu ne wanda yake sarrafa ƙarfin gudun injin zuwa gearbox zuwa kuma ƙafan mota. Torque converter yana aiki a maimakon clutch plate and disc da yake kasancewa a tsakiyar injin da giya a mota. Duk motar da ta kasance automatic tana zuwa da torque converter ne a maimakon clutch plate and disc wanda muka sani a normal motor da muka sani manual, da zaka taka clutch ka sa giya sannan ka ɗaga ƙafa. To shi wannan torque converter shine ke tsayawa a nan gurin inda wannan clutch plate and disc suke zama, shine yake aiki a madadin su, shine yake sarrafa ƙarfin gudun inji zuwa cikin gearbox zuwa ƙafan mota ba tare da an ji wani alama ko wani motsi mara daɗi ba. Torque converter yana da matuƙar muhimmanci a jikin mota, yana ɗaya daga cikin abubuwa mafiya muhimmanci a jikin mota. Shine ke kula da canjin ƙarfin injin zuwa ga transmission, kamar yadda na faɗa muku, giya, don ya juya mota yayin da take tafiya. A taƙaice, torque converter yana yin aiki kamar haka: canza ƙarfi daga injin zuwa transmission ba tare da buƙatar clutch ko manual gear shifting ba, kamar yadda na muku bayani. Na biyu, smoothing power transfer, yana taimakawa mota don tabbatar da cewa ba za ka ji motsi ko girgiza mai tsanani ba yayin da mota take canza giya. Sannan kuma na uku, yana taimakawa injin a yayin da mutum ya taka birki, ba zai bada nuna wani matsala ko wani damuwa a jikin injin ba. Misali, yana sauke ƙarfin injin a yayin da mutum yake taka birki ba tare da ya kai wani matsala a jikin injin ba. Ana samun torque converter ne a cikin motoci masu automatic kawai. Akwai wasu matsaloli da suke faruwa da mota wanda idan wannan abun ya samu matsala yake haifar da su. Zan ɗan yi bayani akan irin wa'annan matsalolin. Juyawan giya ba daidai ba, misali kana ba mota wuta, sai ka ji wutan na tafiya sama da yanayin yadda ya kamata motan ta yi tafiya. Abin da nake ƙoƙarin faɗa kenan. Alama lokacin da injin yana juyawa amma baya isar da ƙarfi zuwa ga taya yadda ya kamata. Dalilin wannan na iya zama saboda torque converter baya haifar da isasshen motsi kamar yadda ya kamata, baya aiki yadda ya kamata don aikawa da ƙarfin. Kamar yadda muka ce, yana sarrafa ƙarfin mai ne daga cikin shi zuwa cikin gearbox don ya taimaka ma gearbox wurin tafiya. To idan ya kasance wannan ƙarfin baya samuwa, zai sa giya ya ringa yin weak, yana kasance tafiyan giyan baya yi yanda ya kamata. So Idan mota ta samu irin wannan matsalan, ana iya a duba filter na gearbox oil. Wani lokaci idan filter ya toshe, ya kasance mai baya supply sosai har ya isan ma torque converter, shi kuma ya aika da shi zuwa cikin injin yadda ya kamata, zai iya haifar da irin wannan matsalan. Sannan kuma shi ma torque converter idan ya lalace, yana haifar da irin wannan matsalan. Sai hanya na biyu shine overheating, zafi na gear oil. Yanda ake gane wannan shine, idan ya kasance kaga giyan motan ka yana yawan zafi, ana samun irin waɗannan matsalolin ne a irin sababbin motocinmu, new model motor namu. Za ga wani lokaci ma za ga a dashboard ɗinka yana nuna maka transmission, na manta yadda abin yake kasancewa a motan. A dashboard ma za ka ga yana nuna transmission overheating. Akwai wasu motoci da suke nuna irin wannan alama. Idan ya kasance transmission yana zafi, za ka iya ganin matsala a cikin mota. Dalilin yawan zafin da ke cikin torque converter na iya zama saboda rashin daidaituwan gear oil, baya aiki yadda ya kamata. Idan wannan abin ya kasance, ana iya duba gear oil a gani yaya yanayin shi yake, yana da kyau ko bai da kyau. Akwai kuma wani hanya da ake bi idan ya kasance kana fuskantar irin wannan matsalan: kana iya canja gear oil ɗinka daga ainihin normal gear oil ɗin da kake amfani da shi, ka samu wani wanda ya ɗan fi wannan ka saka mashi. Amma fa idan za ka yi wannan, dole sai an samu ainihin wanda ya san kan yadda ake irin wannan aikin. Matsala na uku da ake iya fuskanta a dangane da torque converter shine vibration, rawa. Kana cikin mota ka dinga jin motar tana girgirgirgir haka, tana wani motsi mara daɗi. Misali, za ka ji rawa ko girgiza yayin da kake tuƙi ko kuma yayin da ka sa giya a jikin motan. Wani lokaci ma idan abin ya tsananta, ko baka sa giya ba, idan kana zaune cikin motan zaka ji tana wani vibration mara daɗi. Dalilin wannan na iya zama matsala na torque converter ko kuma lalacewan transmission na cikin torque converter. So yana da kyau mutum ya kula da transmission fluid nashi, don shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mutuwan torque converter. Akwai lokacin da ya kamata mutum ya kai, idan ya kai, ya canza transmission oil nashi. Wannan kuma shine babban matsalan da torque converter yake samu, wanda idan ya samu dole sai an canza shi. Ko da sauran su ma idan suna faruwa, dole sai an canza torque converter. Amma dai wannan shine yafi zama mai tsanani, wanda ya fi faruwa da mu a cikin yanayin wurinmu. Za ka ji an ce ga mota tana zaune lafiya lau, amma tana vibration. Akwai wani alama kuma na noise, ƙara mara kyau a cikin gearbox. Idan kana tafiya, za ka ji ƙara kamar clicking ko whining, irin ƙara mara daɗi haka lokacin da mota take gudu. Dalilin wannan na iya zama saboda shigan bearing. Torque converter yana da wani bearing da yake ciki. Kamar yadda na faɗa muku, na fashe wannan, zan nuna muku bearing ɗin ku gani. Yana da wani bearing da ke ciki. Idan wannan bearing ɗin ya samu matsala ko ya lalace ko ya fashe, ya sauka daga cikin torque converter, ya je ya sauka a jikin turbine na torque converter, yana iya sawa torque converter ya samu matsala, ba zai iya aiki yadda ya kamata ba. Idan wannan matsalan ya faru kuma, dole sai an canza wani torque converter gaba ɗaya. Kuma yana da kyau idan ka ji motanka tana irin wannan abun, ka kai a duba ma, a tabbatar maka da komi naka yana aiki lafiya lau. Sai kuma wani alama na gaba shine shifting problem, matsala na canja giya. Idan torque converter ya samu matsala a jikin mota, kana iya in ka sa motar nan giya kawai zaka ji ta mutu, saboda ai shine yake sarrafa yanayin motsin giyan. To ƙarfin nashi idan ya kasance power yana zuwa mashi direct ba yanda ya kamata ba, zaka ji yana bada matsala a jikin mota. Matsala wajen canza giya, kamar lokacin da mota ba ta canza giya yadda ya kamata, dalilin na iya zama matsalar torque converter, musamman idan clutch plate sun lalace. Clutch plate ɗin da yake jikin gearbox, kun san gearbox da fayafayen clutch da suke a ciki, wanda idan suka samu matsala motar ba zai iya aiki da kyau ba. So wani lokaci za ka ga an buɗe mota a ga cewa clutch plate ɗin lafiya lau. Idan ya kasance torque converter ya samu matsala, shi ma zai iya haifar da irin wannan matsalan. So a taƙaice, wa'annan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da torque converter yake haifarwa. Yanzu za mu buɗe muku torque converter ku gani ga ya yake, menene a ciki. Kamar yadda kuke gani dai, Wannan shine fuskar torque converter wanda ake ɗora shi a jikin injin. Gashi nan mun buɗe, bari mu aje wannan gefe. Da farko dai kun ga wannan yana zama ne kamar washer, shine yake riƙewa a nan yana supporting nashi. Wannan ma idan ya lalace, gashi nan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da vibration a jikin mota. Wannan kuma kamar yadda kuke gani disc ne, kuna gani? Wannan shi yake zama a maimakon kaman clutch disc. Gashi nan kuna gani, ga yanda yake, kuna gani? Gashi nan. Wannan ko ba faɗa maka ba, in dai kai bakanike ne, ka san wannan clutch disc ne. Gashi nan, ga disc ɗin nan. So kamar yadda idan clutch disc ya samu matsala a mota manual yake sa ta vibration, shi ma wannan idan ya lalace yana sa vibration. Kamar yadda wannan ma da muka buɗe, matsalan da yake faruwa da shi kenan, dalilin da ya sa aka canza shi kenan. Wannan kuma shine bambanci tsakanin manual da automatic. Shi wannan da yake automatic, kun ga a maimakon nan a samu plate wanda shine yake converting ya haɗa clutch da giya, shi kuma wannan wani abu ne yake da shi wanda ake ce ma turbine. Shi kamar fanka ne, wainawa yake a jiki da ƙarfi. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan shine turbine ɗin da yake juyawa. Haka ne yake sarrafa tafiyan transmission fluid a jikin shi. Iya adadin ƙarfin yadda injin yake juyawa, adadin ƙarfin yadda yake powering nashi daga jikin torque converter, yana sarrafa yanayin aikin gearbox. Gashi dai kamar yadda kuke gani, kun gani ga ɗaya nan a jikin ainihin fuskan nan, kun gani, ga kuma ɗaya nan a wannan fuskan, ga kuma wannan. Idan za ku lura, wannan yana da haƙori a jiki, gashi kamar haka. Gashi kuma haƙorin yana wainawa haka, amma kuma ba zai waina haka ba sai idan an sa mota a giya tana aiki. Shi wannan haƙorin shi na can cikin gearbox, wanda idan aka sa torque converter shine zai kama yana juyawa tare da gearbox. So wannan masarrafin shi na can daga jikin gearbox kamar yadda kuke gani, shine yake juya wannan turbine ɗin da yake sarrafa tafiyan gear oil ɗin. Shi wannan shi yake aikin sarrafa tafiyan gear oil. Shi kamar yadda kuke gani, ka gani yana motsawa haka, amma ba zai motsawa daga nan sai an sa giya. Kuna gani kenan. So wannan shine yake aiki a duk lokacin da ake sa giya, aka sa giya, a lokacin wannan yake fara aiki a jikin mota. Idan ba a sa giya ba kuma free yake motsawa. Wannan kenan. To shi ma wannan kun ga yana da bearings, gashi nan kamar haka, da kuma wasu abu haka. Su ma idan suka samu matsala suna sa mota ya ringa shaking. Gashi kuna gani, bai kamata yana wannan jijjigan a ciki kamar haka ba. Idan yana irin wannan jijjigan, shi ma yana haifar da vibration a jikin mota sosai. Sannan ga wani nan, wannan bearings ɗin yana kasancewa a nan haka. Idan wannan bearings ɗin ya samu matsala, ya wargaje, ya faɗa cikin wannan gurin na haƙorin da yake sarrafa tafiyan converter don tafiyan gear a cikin converter, shi ma idan ya samu matsala yana haifar da vibration, saboda wannan abun zai ringa rawa a gurin zaman shi. A maimakon ya zo na yayi balance yana juyawa yadda ya kamata, to idan ya kasance yana rawa haka, shi ma zai ringa haifar da vibration. Ba ma iya vibration ba, zai iya haifar da matsala a jikin giya, ya sa giya ba zai aiki yadda ya kamata ba. Sannan ga wannan uwa uba disc ɗin, kamar yadda na faɗa muku, shi ma kun ga yana da bearing a jiki, gashi nan, shi ma yana da bearings a jiki wanda shi yake gumming a nan gurin. Shi ma kuma idan za ku lura, za ka ga yana da nashi haƙorin daban, gashi nan, wanda shi ma yake aiki tare da gearbox. Shi yasa a wani bidiyon da na yi nake muku bayanin cewa torque converter yana da step uku a jikin giya kafin ya shiga.
Akwai wannan shine na can ciki, ga kuma wannan, wannan shine na can ciki, ga kuma wannan shine na biyu, ga kuma wannan shine na uku. Shi kuma haƙorin oil pump ne, wanda a nan ne oil pump ɗin gearbox yake. Idan ya kasance an sa an je saka wannan abun yanzu bai zauna daidai ba, idan ya je ba daidai ba, ya kasance wannan haƙorin bai yi seti ba, to zai fasa haƙorin oil pump. Za a iya tada irin, idan irin wannan abun ya faru, shine za ga an tada giya a mota, motan ta tashi amma kuma giyan ba zai yi aiki ba. Za ku ga ta kasance free kawai. So wannan na ɗaya daga cikin abin da yake haifar da irin wannan abin. So kamar yadda na yi alƙawari dai, gashi na buɗe muku torque converter. Duk wanda bai taɓa ganin menene a jikin torque converter ba, yau gashi kun gani. Kuna gani, ga fuskokin shi nan guda uku. Wannan haƙori na ɗaya ne. Akwai wanda yake tambaya na akan menene bambancin torque converter da oil pump na gearbox. Torque converter shi yake sarrafa mai daga jikin gearbox, ya sarrafa shi zuwa gearbox don ya yi aiki yadda ya kamata ba tare da an samu wani mishkila ba. Kuma shi yake sarrafa tafiyar mota kowane iri, shi ne yake sarrafa ƙarfin injin zuwa cikin gearbox ba tare da an samu wani motsi mara daɗi ba ko wani alama na shigan giya ba daidai ba da sauransu. Shi kuma wannan oil pump, wanda haƙorin shi kenan, shi kuma aikin shi shine pumping na engine, shi kuma aikin shi shine pumping na transmission fluid daga jikin bottom plate ɗin gearbox zuwa cikin kowane sashi da ke jikin gearbox. Zai fito daga nan cikin oil pump, ya shiga cikin torque converter, sannan ya zagaya cikin gearbox don ba ma giya daman yin motsi. Aikin oil pump a jikin gearbox shine tattaro mai daga ƙasan gearbox zuwa duk sassan jikin gearbox. So without pump, idan babu pump, gearbox ba zai iya yin aiki ba. So a taƙaice dai, kamar yadda na saba bayani cewa idan aka ce pump, duk abin da yake oil pump ko gearbox pump yana aiki ne kamar zuciyar gearbox. Yana tura man transmission daga dukkanin tsari domin tabbatar da cewa an samu lubrication, sanyayawa da kuma aiki yadda ya kamata don tabbatar da ingancin motsin gearbox. So yana da kyau mutum ya ringa kula da ya gear oil ɗin shi yake, ya filtan shi yake na gearbox, don motan ta yi dogon zamani. Don wa'annan su ne mafi muhimmancin abubuwa daga jikin gearbox. Idan filtan gearbox ta samu matsala, gear oil pump ba zai ringa aiki yadda ya kamata ba. Sanadiyar haka kuma zai kawo matsala a jikin gearbox ɗin. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Kamar yadda na yi alkawali, zan baje muku converter. Gashi nan na baje muku shi one by one, kun gani ga yanda yake. Na gaya muku na ce wannan ana kiran shi da turbine. Wannan shine yake juyawa tsakanin gurin nan don sarrafa ya man da ya shigo nan zuwa kowane sassa na jikin gear oil, don ya ba ma gearbox daman aiki yanda ya kamata. Gashi nan kuna gani, wannan disc ne, ko in ce plate ne, kamar yadda muka san mota wadda normal one wadda take amfani da clutch plate and disc tana da irin wannan abun. To shi ma wannan kuma ga nashi nan. A taƙaice a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci idan kun ji mu, insha Allah.